Dukkanin 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ita ta haife su, in banda guda ɗaya shine Ibrahim. Abubuwan da muke so mu tattauna akan magana akan wannan babi kafin mu biya babin da za mu tashi akan shi yanzu su ne kamar haka. Akwai zawajuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi Khadija, auren manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Khadija. Qabla zawaj, kafin aure me ya biyo, me ya faru, wannan mun yo shi a baya. Sannan iltiqa'uha bihi sallallahu alaihi wasallam, ta ya suka haɗu manzan Allah, yaya suka haɗu da Khadija, me sila haɗuwarsu, shi ma wannan mun biyo shi a karatuttukan baya. Sannan khurujun nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila Sham ma'a khadimuha Maisara littijara al mudaraba, fita da suka yi shi da ɗaya daga cikin masu mata hidima shine Maisara zuwa ƙasar Sham don yin kasuwanci. Wannan ma mun ji shi a karatuttukan baya, da abin da malaman tarihi suka kawo na cewa sa'alahu ar-rahibul Buhaira, an tambaye shi wannan Maisara dangane da wancan da suke tare wane ne shi, ya ce mai mutum ne daga cikin mutanen Makka, Ƙuraishawa, Larabawa. Bayan sun dawo mun yi bayani dangane da abin da ya biyo baya na tazlilul gamam. An hakaito cewa da yawa daga cikin malaman tarihi suna cewa girgije ya dinga yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inuwa a lokacin wannan tafiya tasu. Sannan an yi aure wanda bayanin shi ne muke yi wancan karar lokaci ya sha kanmu, wanda akan shi kusan za mu tashi a karatutukan da za mu yi yau kenan. Za mu ɗaura kan aure da ya faru tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Khadija. Sannan za mu ji bayani dangane da auladuhu min Khadijat, yara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu daga Sayyida Khadija, da kuma wasu kaɗan daga cikin ababen da suka shafi tarihi na 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan saninmu ne cewa manzon Allah ya zauna da Khadija tsawon kimanin shekaru 24 zuwa da 5 ne zamantakewa ta aure ba, kusan sun shekara kenan 24 zuwa 25. Kaga ya aure ta alal qawli mashhur tana shekara 40, sai ta shekara 24 sannan ta bar duniya, ko 25. Ka tara su tana kimanin shekara nawa kenan? Kaga kimanin 65 kenan. Galibi haka malaman tarihi suke kawowa. Mun fara biya khutbatu zawaj a satin da ya wuce, wanda akan ta za mu tashi yanzu mun biya babin da za mu tashi. Sannan in lokaci ya ba da dama za mu je hukunce hukunce dangane da 'ya'ya da suka rasu kafin annabta, mutanen da suka rasu kafin annabta. In mutum ya rasu kafin manzan Allah ya zama annabi, ko da ya rayu zamanin manzan Allah yana da rai, ina matsayin shi? Shin yana amsa sunan ahlul fatara? Allah yake cewa ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Za mu ji dangane da wannan shi ma. Sannan mu san wani abu cewa dukkanin 'ya'yan manzan Allah da ya haifa da Sayyida Khadija guda nawa kenan? Guda nawa kenan? Guda shida kenan ko? Saboda mun ce ba guda ɗaya shine Ibrahim, wanda shi mahaifiyar shi ita ce Mariyatul Qibtiyya, wanda Muqawqis ya ba da kyautarta aka aikowa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita da wata ƴar uwarta. Su ƴaƴan manzon Allah, mu fahimci wani abu, ƴaƴan manzon Allah mazan na Khadija galibinsu sun rasu ne galibi kafin annabta, in banda biyu a cikinsu ko ɗaya, amma duk sun rasu ma kafin annabta mazan. Amma matan duk sun girma kuma duk sun yi imani da mahaifinsu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kazalika shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da ya auri Khadija mun biyo cewa alal qawli mashhur shekarun shi 25 a wannan lokaci. Sannan mun yi bayani cewa ta kasance tana auren mazaje guda biyu kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma suna da 'ya'ya kimanin ɗaiɗai. Akwai Atik bin A'id, shine mijin da ta aura a matakin farko, wanda suna da ɗa da shi mai suna Hindu. 'Ya'yan da ta haifa kafin manzon Allah biyu ne, 'ya'yan da ta haifa tare da manzon Allah shida ne. Kenan yaran Khadija guda nawa ne? A guda takwas ne. To yaran da ta haifa kafin ta auri manzon Allah guda biyu ne, kuma dukkaninsu kowa mahaifin shi daban, amma sunansu ɗaya. Sunansu ɗaya, amma kuma ɗaya namiji ɗaya mace. Ha, duka sunansu Hind. Da su a Larabawa sukan ce Hind zakar, Hind untha.
Duk suna faɗin haka. Da haka ta samu Hind, baban shi, babanta mace kenan, shine Atik. Sannan ta samu Hind. To saboda a bambance shi da wancan Hindu ta farko mace, sai ake ce ma wannan nabiyun Halata. Za ku ji a tarihi ana cewa ta auri wani mutum ana kiran shi Abu Halata. Wannan Halata ɗin asalin sunan shi Hind, namiji ne kuma shi. Wallahu ta'ala a'lam. Da haka za mu biya babin da ke gabanmu, idan mun biya sai mu ɗaura karatu inda muka tsaya satin da ya wuce. Ina ne za mu tashi? Na? Babi na nawa kenan? Na biyar ko na shida? Babi na takwas, na'am, na ga wajen. Bismillahir rahmanir rahim. Malai yake cewa zawajuhu bis sayyida Khadija, auren manzan Allah da shugaba Khadija. A nan kafin mu wuce sai mu tambaya, me yasa ake ce mata sayyida, shugaba? Mace ce amma ana ce mata sayyida. Saboda? La. Ai nan ba ha. Girmamawa, me ke sa a girmama mutum? Kuɗi. Tana da canji a hannu malam. Ka tana da kuɗi sosai Khadijat. Kanat tasta'jiru rijalu fi maliha. Tana kiran maza wanda ta ji labarin ba su da wasa, ta ce ku zo an amfana ku amfana. E kasuwanci a raba abin da aka samu. Don haka sai ta zamto shugaba a garin. To ko yanzu aka samu mutum mai kuɗi amma kuma bai yadda kowa ba, yakan janyo mutane a zo a yi harka kowa ya samu, zai zama shugaba ko ba zai zama? Za a girmama shi. Allah ya ji kan cancan. Shugaba ne ko ba shugaba? Sayyid. Na'am. Ba'da ruju'ihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi shahraini, bayan dawowar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da watanni biyu min safratihi thaniya, na tafiyan shi ta biyu da yayi, tazawwaja bi sayyida Khadija wa hiya allati khatabathu. Ya auri sayyida Khadija, alhalan a lokacin nan kuwa ita wannan sayyida Khadija din ita ce wadda ta nemi soyayya wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda bayanin ya gabata a karatun baya. Wa kana umruha 40 sana, a lokacin nan ta kasance kimanin 40 shekarunta ita Khadija. Malamai sun yi saɓani dangane da wannan shekarun, amma da dama abin da ya fi fitowa fili, yani qaulul mashhur, abin da ya fi shahara da tattaman tarihi shine shekarunta 40. A yanzu zaka ji mata suna cewa idan za ka yi aure sai zamto cewa wacce za ka aura sunanta Khadijat, za ta ce ma bishar sharaɗin shine za ka aure ni ba za ka aure wata ba bayan ka aure ni. Le manzala da ya auri Khadija bai ƙara wata ba sai da ta rasu. Wannan zai iya zama hujja? Me yasa? Abin da nake wadda aka yi? A ba shi ba ne. Ina ko da aqliyan zai zama sharaɗi yanzu in za ka auri mace mai suna Khadija ka ce to kai ma ba za ka ƙara mata kishiya ba sai in rasuwa ta yi. Me hikimar ko me dalilin ka? Saboda manzo Allah da ya auri Khadija bai ƙara wata ba sai bayan rasuwarta. Aqliyan sai ka ce da wanda ya ce haka. To amma an har za a yi haka din, ita Khadija ta yanzu za ta zama ita ma shekarunta 40 ne, shi kuma mijin shekarun shi 25 ɗaya. Sannan za ta zamto ta taɓa aure da maza biyu ne misali, ita ma biyu, ko a budurwa ɗanya shataf, shi ma saurayi ɗanye, kuma a yi aure kuma a ce ba zai ƙara wata ba. Sai wata magana da ake yi, matan farko da manzon Allah ya aura ta taɓa yin aure, haka ne? To yanzu ba za mu koyi da manzon Allah a wannan ba, mu ma auren fara mu dinga auren wacce ta taɓa aure. Yawwa, lokacin da manzon Allah zamani yayi gaba, in mutum zai yi aure ko in yi aure yakan tambaye shi wa ka aura, sai ya ce na yi aure. Manzon Allah ya ce thayyib am bikran, bazawara ko budurwa? In mutum ya ce wallahi bazawara ce, manzon Allah sai ya ce halla thayyiban, yasa baka auri budurwa ba?
Tula'ibuha wa tula'ibuka wa tula'ibuha, kana mata wasa, ita ma tana ma wasa yarinya. Ma an kawo babban mace, kun zo he ku ta kallon juna wani lokaci ko? To amma ba haka ba ne abin yake. Akwai babban macen da zaka aura wani lokaci? Ha? A'a, akwai macen da zaka aura babba, zaka tara 'yan mata 100 ba su kamo ta komai ba, sai abubuwan da ba za a rasa ba dole. Ana magana hankali, ana magana natsuwa, ana magana sanin ya kamata, ana sanin gumurzu na rayuwa, ana san maganan ka ce ma mace bari, mace kafin ka ce mata dakata ta san me ya dace abin nan. Amma ka auro yarinya wani lokaci karama da bata san rayuwa ba, za ka iya ta yi laifi, kana ƙoƙarin mata gyara ta fashe da kuka, ita ta yi laifi kuma ita ke kuka. Yanzu in an zo in za a yi gyaran, ta ina za a faru? Allah ya sa mu dace. Wa kanat qablahu, ta kasance gabanin aurenta da manzan Allah, wa umruhu sallallahu alaihi wasallam 25 sana, shi kuma a lokacin da manzan Allah shekarun shi 25. Wa kanat qablahu mutazawwijatan bi Abi Halata, ta kasance gabanin aurenta da manzan Allah tana auren Abi Halata. Kaga malam a nan ya kawo miji ɗaya ne kawai, bai kawo mijinta na farko ba, wancan shine Atik. Wa qad mata wa lahu waladun minha ismuhu Hala, ya rasu suna tare, mutuwa yayi shi fi zamanin jahiliya, yana da yaro ɗaya tare da ita, ana kiran shi da suna Hala. Wa qad aqamat ma'a rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 25 sana'a. Kaga ma ga maganar da muke yi, ta zauna tsawon zama da manzon Allah shekaru 25 bayan aure. Walam yatazawwaj ghayraha hatta tuwfiyat, manzon Allah bai mata kishiya ba har sai da ta rasu, har sai da ta rasu. Domin ɗauko nan hutuba da aka yi na ɗaura aure ko, lokacin da Abu Talibin ya zo za a ɗaura aure, da ya je suka je gidan su Khadija, bayan an yi abin da za a yi aka zo maganar hutuba, sai yake bayani yake cewa alhamdulillahi alladhi ja'alana min dhurriyyati Ibrahim wa zar'i Isma'il. Kyakkyawan yabo ya tabbata ga Allah wanda ya sanya mu ɗin nan da kake gani zurriya ce ta Annabi Ibrahim. Wa kafa bidhalika rutbatan wa sharafan. Aka ce kai zurriyar Annabi Ibrahim ne, me ka rasa kuma? Me kuma kake nema bayan Annabi Ibrahim Abul anbiya alaihi salatu wassalam wa khalilur Rahman sallallahu alaihi wasallam? Ya ce wa zar'i Isma'il, kuma mu tsatso ne, tsiro ne na Annabi Isma'il. Lalle Annabi Isma'il shine dan Annabi Ibrahim na farko. Annabi Ibrahim bai da yaro, ya shekara kimanin 80, 90, wata ruwaya 100. Matar shi kuma lokacin nan ta shekara kimanin 80 ba ɗa. Nabi Ibrahim, mala'iku suka zo za su je, tafiya ta kama shi a matakin farko, suka taho suka je wajen wani sarki, abin da ya faru ya faru, aka ba su kyautan Hajara. Ita wannan ita aka ma kyautan Hajara, ta ce ma Annabi Ibrahim, me zai hana in yanta ta ka aure ta, wala Allah a samu ɗa. Ita ta kawo wannan shawarar fa. Nabi Ibrahim ya ce shikenan, ta yanta ta. Annabi Ibrahim ya aura. Cikin yadda Allah aka samu ciki, juna biyu, masha Allah. Sai kishi, tafiya ta tafiya, aka zo ta ce ba za ta jira a haihu ta ga me za a haifa. Da aka haihu sai ta ga ɗa namiji ne, ta ce to ba nan gidan ba. Allah ya yi wahayi zuwa ga Annabi Ibrahim cewa lallai ya ɗauki wannan matar da ɗan Ismail wa ummuhu Hajar, ya je ya tafi da su garin Makka. Li hikmatin aradaha Allah, saboda wata hikima da Allah yake nufi, shi ya ban makan shi sani. Aka ɗau wannan mata aka kai ta garin Makka. A lokacin nan kun san tarihi, da ya kai ta ya je da ita da buhu da abinci a ciki da ruwa wanda yake ba shi da yawa. Da ya je daidai inda saitin inda Ka'aba yake ko kewayen wajen, lokacin duka duwatsu ne a wurin Makka nan da kai ba kowa ya lokacin. Ya je ya ajiye ta, ya ajiye ta, ya kalle su, sai kwana ya juya. Ta ce a ya za a yi ka ajiye mu kuma za ka juya? Ya yi shiru, shi ma a ran shi bai, amma wannan umarni ne, wahayun min Allah, umarni ne daga Allah. Ƙarshe da ta yi tunani ta ga yadda yake, sai ta ce Allah ya umarci, Allahu amaraka bi zalik, Allah ya umarce ka ka ajiye ma'ana? Ya ce na'am, Allah ya umarce ni. Ta ce idan fadhhab falan yudayyi'ana Allah. Ya ce je ka kawai, Allah ba zai bari mu wahala ba, Allah ba zai kuntata mu ba, Allah ba zai kunyata mu ba, Allah ba zai bari mu wulaƙanta ba, kawai tafi.
In dai shi ya ce ka kawo mu nan ka aje, to ya fi ka sanin muna nan. Nabi Ibrahim bayan ya yi nisa sai ya waigo, kamar yana ƙoƙarin ya yi ƙwalla damuwa, ya ɗaga hannu ya ce rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana li yuqimus salah. Walidhalika qala an-nas fi dunya kulluha, a duniya gabaki ɗayanta ba wurin da ake sallah irin Makka, babu shi. Hatta ɗan Fulani da ya je ga yadda aka yi haka aka kewayo, ya ce yau an ƙura sallah, an tare ta ta tsakiya, yau an tare ta ba za ta je ko ina ba. In kana son ka ga inda ake sallah, Makka ya fi ko ina sallah. Da wuya a samu minti ɗaya ya wuce ba mai nafila a wajen, da wuya ne, in banda ma wannan shedancin da yake so ya zo yanzu ko ya zo ne ma za a ce. Biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana li yuqimus sala, ya ce faj'al af'idatan minan nas. Malamai suka ce Annabi Ibrahim in ba dan Allah ya kaddara ya ce faj'al af'idatan minan nasi min tab'idiyya, da duk duniya kowa sai ya je aikin hajji. Da ya ce faj'al af'idatan nas tahwi ilaihim, da duk duniya kowa kullum hankalin shi bai kwantawa. Ya aka wallahi maka ciwon maka nake ji kawai, ciwon maka kai ku haɗa min kaya maka zan je. Warzuquhum min ath-thamarat, ya Allah ka azurta su daga ath-thamarat, dangin ƴaƴan itatuwa. Na faɗa muku duk wanda Allah ya kaddara ya kai shi garin Makka, in ya dawo in ba sa ba sai kai kwalla da takaici abin da zaka dinga gani a ƙasar ka. Makka ba a shuka, duwatsu ne garin, amma duk abin da kake ci na garinku ƴaƴan mari-mari, an ka je zaka ga wannan garin ya fi naku, ya gan shi mai kyau manya ga arha. Kaza wannan in kana ci a garin Makka malam, in ka dawo kaga kajin nan wajen, saboda garin ya sha addu'o'i daga annabawa, ya ƙoshi da addu'o'i, annabawa sun magarin addu'a kala kala, kuma Allah ya ansa, anna du'a'ul anbiya maqbula inda Allah. Warzuquhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Bayan ya gama ya wuce, abin da ya faru ya faru. Don haka Annabi Ismail da zamani yayi tsawo, aka zo kabilar Jurhum ko Jurham ta zo ta romi alfarman ta zauna a wajen, ita ma a kabila kenan suka ci gaba da zama. Annabi Ismail ya girma, suka ba shi aure, aka yi ta hayayyafa. Wannan shine ɗa na farko na Annabi Ibrahim. Bayan shekaru 13 sai kuma magana kissar Annabi Lut ta taso. Inna ursilna ila qaumi Lutin wa imra'atuhu qa'imatun fadhahikat fabashsharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Ke tunda kin yi haƙuri, waccan ta zo gidanki ta haihu ta wuce, kuma kin yi haƙuri kin jure, bayan shekara 13 to ke ma an miki bishara, Allah zai miki tsawon kwana, za ki ga ɗa sunan shi Ishaq, kuma Allah zai miki tsawon kwana, ɗanki zai haifi jika gare ki sunan shi Yaqub. Wani aiki sai Allah. Kuma haka aka yi. Qalat a alidu wa ana ajuzun hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Qalu ata'jabina min amri Allah rahmatullahi wa barakatuhum alaikum ahlal bait innahu hamidun majid. Yanzu ita tunaninta ya koma haihuwa kawai, haihuwa. Annabi Ibrahim shi ma yayi farin ciki, matar shi to za ta haihu. Daga bisani ta haihu, wannan sai zama shine baban waɗannan mutanen Yahudawa. Su suka yi ta hayayyafa, aka samu Annabi Yaqub, aka haifi al-Asbat, aka yi ta hayayyafa, aka samu duk su Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Harun, Annabi Sulaiman, duk daga wannan zuriyar Annabi Ishaqa wannan aka fitar da waɗancan. Suna da annabawa a cikinsu, Allah kaɗai san yawansu, amma sun fi 100,000 wannan ɓangaren gidan nan ba. Saboda in ka bi tarihi za ka ga kafin Annabi Ibrahim annabawan da aka yi ba su wuce 6 zuwa 8 ba. A tarihance, a ƙur'anance, za ka annabawan da aka yi kafin Annabi Ibrahim galibi ba su wuce 6 zuwa 8 ba. Amma duk daga Annabi Ibrahim yana zuwa ya ce to ni addu'a da zan ya Allah, daga yanzu duk wanda zai zo annabi ina so daga jikina yake, daga ɗana sai jika na sai wanda zai, haka nake so. Allah ya ce an baka. Sai ya zamto shine Abul anbiya. Wannan yana cewa Abul anbiya'i alaikas salatu alaikas salam ko? Ha. Annabta ta wuce, balantana mai addu'a mu ce Allah ka sa mu zama annabawa. Kuma ibada ba ta sa mutum ya zama annabi, ko su da suka zama annabawa. Wannan Maktubun fi lawhil mahfuz an hadha sayakunu nabiyyan. Haka tun daga tasowan shi ɗabi'un shi sai su zama daban suke. Da haka yayi wannan magana yake cewa wa zar'i Isma'il, Ubangiji ya sanya mu kuma mu tsatso ne na Annabi Isma'il. I wallah, su ɗin daga tsatson Annabi Isma'il suke. Ya ce wa ja'ala lana baladan haraman wa baitan mahjujan. Allah ya sanya mu ne ma'abota gari wanda yake mai aminci. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Garin Makka, ku gama faɗan ku da mutum a nan, ku je kotu ku gama tsinuwa, a ɗaga shari'a, sai ku tafi aikin hajji ku haɗu. Sanda za ku runguma juna kuna dariya, wallahi ba ku sani ba. Kun manta cewa akwai kes a Najeriya, amma kuna shigowa jirgi da kun sauka a airport za ka tuno wannan shari'an nan fa ta matsu. Suka ce kai ko za mu haɗa kotu, amma a can ka manta. Cewa tini wa zaitun wa turu sini wa hadha albaladil, amintaccen gari ne, ba wanda ya taba kai mai hari nan Makka dai. A ka kai ma Dammam ko Buraida ko Unaiza, ka je kai ta kai musu hari, amma ka nufaci haramin Makka, Allah shi zai kare. Ga wannan garin, garin Allah ne, wannan garin akwai ɗakin Allah a wurin. Wa ja'alana al-hukam 'ala nas, Ubangiji ya sanya mu kuma su ne mu ne masu hukunci ga sauran mutane. Su waɗannan su ne manyan gari, su ne masu hukunci ga sauran mutane. Shi yasa wannan Abu Talib da ke magana, wasu ke cewa asali kakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam as-siqaya war rifada a gidansu take. Me siqaya? Aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram. As-siqaya shayarwa, shayar da ruwan Zamzam, rijiyar Zamzam a gidansu take. Asali da ai yanzu in ka je ainihin inda rijiyar Zamzam take, za ka ga akwai famfo, an yi ta, an tashe ta, an yi kawunan famfo, an drone drone kake da su ma, ka je ka cika kai ka sani. Da na ce wannan drone drone sai na tuna da wani yani taraf ne na Larabawa. Wannan sarki ne aka taɓa yi khalifa, da ya zauna wata rana ya nishaɗantu, sai ce yau ina gayyatan ku, kowa ya zo ya min ƙarya, ya ban labari, amma ina so ne labarin ya zamto ya yi girma wajen ƙarya har sai na ce kai wannan da ji ƙarya kake ba gaskiya ba ne. Duk wanda ya ban labari har na ji girman labarin ya kai na ce mai ƙarya kake, na mai alƙawari zan raba mulkin garin nan biyu, shine mai sauran ragowar rabi. Mutum na farko da ya zo sai ya ce mai to ni na zo zan yi bayani. Ya ce to yana jin ka. Ya ce mai ruwa na ji labarin saƙonka amma latti na yi. Ya ce latti kai? Eh, me yasa kai latti? Sai ya ce wallahi jiya tsawon nan da aka yi ta yi da daddare duk ta ɓuɓɓula sama ne, ta huhu da sama. To ni da ma tela ne, shine na hau na je na ɗiɗɗinke wuraren, na ɗiɗɗinke, na ɗiɗɗinke. Sai ce Allah ya saka ma da alkhairi, ka yi ƙoƙari sosai, amma baka ɗinke da kyau ba fa, dan ɗazu da asuba an yayyafi. Wannan ya zo ya tashi ƙarya, duk ƙaryar da ka ji za ka ji ta babba ce. Can wani da ya jiyo labari sai ya janyo drum ƙato, irin drum ɗin nan ƙatoto, sai ya janyo shi, sai ya shigo cikin fadas yana ja da ƙyar. Sai ce kai kuma fa lafiya? Sai ce bari an ƙara so mana, gaugawan me kake? Ai ka san me ke tsakanina da kai. Sai ce me ke tsakaninmu da kai? Ya ce na zo ne ka biya ni bashin dinarori na da ka'ara cikin drum ɗin nan. Ya ce wallahi ƙarya kake. Ya ce ƙarya nake? Ya ce to shikenan a bani mulkin rabin gari. Ya ce a gaskiya kake. Ya ce to a cika min wannan drum ɗin da kuɗi, tunda gaskiya nake, a biya ni bashi na. Ya kalle shi shiru. Ya ce ku cika mai, ba zan bashi wannan mulkin ba, ƙarya yake, amma dai gwara wannan ƙaramar ƙarya a cika mai. Da an yi shugabanni waɗanda sukan masarautar su sukan gyara ta. In kana karatu cikin wanda za ka haɗu da irin waɗannan abubuwan sosai. Wallahu cewa thumma inna Muhammad, shi wannan yake cewa thumma inna Muhammad alaihi salatu wassalam, da wannan Muhammad da kuke gani, Muhammad bin Abdullahi, man la yuzanu bihi fatan min Quraish. Kamar yadda kuka san shi, saurayi ne wanda a duk Quraishawa ba saurayin da za a ɗauko a ce a gwada su. An kaji ana cewa a gwada wane da wane, to kusancin akwai shi, amma shi bai da abokin da za ma a ce a gwada wajen kyan hali, wajen amana, wajen gaskiya, wajen kaza, duk wata siffa wacce take kamar yadda mai littafin ke cewa qad ittasafa sallallahu alaihi wa alihi bi jami'i sifatil kamalil mahmuda kasidqi Wal amanati wal hilmi wal haya'i wat tawadu'u hatta laqabuhu bil amin. Har sai da suka mai lakabi, suna cewa duk an gan shi manzo Allah ba a kiran shi Muhammad, ya ce al amin sallallahu alaihi wasallam. Min Quraishin illa rajjaha alaihi, face sai ya nauyin manzon Allah in ma an auna sai yayi nauyi ya rinjayi wancan. Barran wajen biyayya, wa fadlan da kuma falala, wa karaman da kuma karanci, wa aqlan da kuma hankali. Wa in kana fil mali qul, an ko magana dukiya ce ake, to ba matsala dukiya, eh dukiya manzo Allah tabbas Muhammad bai da kuɗi. Fa innal mala ardun za'il, amma ku sani dukiya abu ne wanda yake mai gushewa. Duk kuɗin mutum wata rana ko shi ya ba kuɗin ko kuma kuɗin ya bashi. Za ku ga a wata ruwaya suna cewa fa innal mala zillun za'ilun, kuɗi da kake gani kamar inuwa ce, ana nan ana nan in rana ta motsa me zai faru da inuwas? Za ta canza, ta koma hannun ɗanka. Da yawan mutane suna da kuɗi, wani lokaci ya kuɗin ya gudu daga hannun sai koma hannun ɗansu. Wa ariyatun mustarji'a, kuma dukiya kayan aro ne, a kwana a tashi wata ran za ka mai da su inda ka anso su. Allah ke ba da aransu. Shi yasa mutum yana neman arziki wajen wa ya kamata ya nema? Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'an ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu as-salihu yarfa'u. Walahu fi Khadijatu bintu Khuwailid raghabatan, shi wannan Muhammad ya ga Khadija kuma yana da buƙata. Walaha fihi mithlu dhalik, kuma ita ma tana da irin wannan buƙatar game da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma ahbabtum min as-sadaqi fa alayya, duk abin da kuke buƙata a biya na sadaki ni zan biya, in ji shi wannan ammi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Talib. Yace ko nawa kuke so na sadaki fa alayya, ni zan biya. An gama wannan, an gama kutuba. Daga nan aka ɗaura aure, aka yi walima. Masha Allah. Tayyib, manzo Allah ya yi aure, suka tare da matar shi, ya yi zaman lafiya da ita, zama wanda yake mai kyau. Wannan Khadija ɗin a tarihi in mun je gaba za ku ji wata shekara da ake ce mata Amul Huzn. A wannan shekara Khadija ta rasu. Wasu suka ce shekara ta 10 a garin Makka qabla al-hijra, sanatul ashira qabla al-hijra. Shekarun musulunci da ake lissafi sun kasu gida biyu ne. Akwai thalatha ashirata sana qabla al-hijra, sannan kuma akwai waɗanda ake lissafi ba'da al-hijra. Ba'da al-hijra din shine ya ɗauka. Kuma daga yaushe aka fara wannan lissafin? A zamanin khalifancin Umar dan Khattab. Lokacin da ya zama khalifa, cikin ayyukan da ya kaddamar na farko farko, kamar yadda in tarihi ya tafi za mu je ga wannan insha Allah. Sai ce to yana gani ya kamata a musulunci kalanda. Suka ce yaushe ya kamata a sa? Ya tara sahabbai, wa amruhum shura bainahum. Wasu suka ce a sa daga ranar da aka haifi manzon Allah. Suka ce a'a. Wasu suka ce su suna ganin a sa daga ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama annabi. Aka ce ai ba za a iya riƙe wannan date din wannan lokacin ba. Wasu suka ce su sun riƙe. Waɗannan suka ce a'a, a sa lokacin da ya Isra'i da Mi'raji. Kowanne ya faɗi shawaran shi. Ƙarshe dai suka yi ittifaki. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Aka zai cewa ai fara lissafi daga lokacin da musulunci ya samu daula, shine bayan hijira. Yanzu musulmai sun samu yancin kansu, za su gudanar da abin su yadda suke buƙata, musulunci a bayyane. Idan an hana ka musulunci a nan, kai hijira. Yan Makka sun hana su ibada, ku yi hijira. Awalam takun awalam yar alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha. Ƙasa Allah tana da yalwa. Ya ibadi inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Ƙasata tana da faɗi, da ku yi hijira. Da haka suka yi ittifaki a fara lissafi daga to ganin aka ɗauro aka fara lissafi. Da haka in hadisa ta faru, to kafin nan da suna da wasu muhimman ababe da suka faru zamanin jahiliya da su suke lissafi, da su waɗannan suke lissafi. Wasu daga cikin malamai sun ce ta rasu ne cikin wata Ramadan ita Khadija. Wannan za mu je mu ji ta, ko za mu ji shi a gaba. Waya sunan mahaifin Khadija? Khuwailid ko? Khuwailid ya sunan mahaifin shi? Asad. Asad. Me ma'ana Asad? Zaki ko? Ha. Ko riƙe wannan kalmar zaki din, za mu ji ta yanzu nan gaba. Ya sunan mahaifiyar Khadija? Ya sunan kakan manzan Allah Mace Fatima, ita ma Khadija mahaifiyarta sunanta Fatima. Na muku haka nan yin saurin riƙewa. Mahaifiyar Khadija sunanta ita ma Fatima bintu Za'ida. Mun riƙe wannan? To Khadija tana da 'yan uwa maza da mata. Cikin 'yan uwanta akwai wanda ake kira Hizam, akwai wanda ake kira Al-Awwam, mahaifin Zubair bin Al-Awwam, as-sahabiyul jalil. Kakan wa kenan? Abdullahi bin Zubair. Wanda wannan Abdullahi bin Zubair shine wanda ya taɓa shan jinin manzon Allah ko? Eh? Manzon Allah an mai ƙaho. Lokacin da aka ma manzon Allah ƙaho, ai kun san ƙaho ko? Wanzamai. Aka ma manzon Allah ƙaho, manzon Allah ya ce ma Abdullahi bin Zubair, ya ibn Zubair, da hadha fi makanin la yarahu ahadan. Ya ɗau wannan jinin je ka duba waje ka zubar da shi ka binne inda ba wanda zai ƙara ganin shi. In ce da ya tafi zai je binne shi, in yayi haka zai aje a nan sai ga ƙasa tana darewa. In ya dawo da jinin nan haka sai ga ƙasa da kanta tana darewa, sai ya ce to, ya buɗe bakin shi sai ya share bakin shi, ya dawo ya ba manzon Allah shi gashi. Manzon Allah da ya kalle shi sai ga launin shi ya canza. Manzon Allah ya fahimci me ya ce, aina wada'ta dam ya ibn Zubair, ko wannan jinin ina ka sa shi ne? Ya ce wada'tuhu fi makanin la yarahu ahadan, na sanya shi a inda daga yau ba wanda zai ƙara ganin shi. Manzon Allah ya kalle shi ya ce wailul laka minan nas wa wailul lin nasi minka la tamassuka an-nar. Ya ce mutane sun shiga uku daga kai, kai ma ka shiga uku. Duk wanda ke ƙin jinin manzon Allah da ya ganka zai ji kai ma bai son ka, saboda yanzu jinin manzon Allah ya shiga jikinka. Haka duk wanda ke son annabi da ya ganka kuma zai ji ya ga masoyi. Ya ce la tamassuka an-nar. I wallah, ta za a iya shiga wuta? Jinin manzon Allah na jikin shi ba inda za a iya shiga wuta. Ibn Zubair. Wani Ahmad bin Hanbal wata rana ya je makaranta, su dama tsarin su na karatu in sun ɗau hadisi ɗaya sai an je an yi aiki da shi. Wasu malaman tarihi suka ce Imam Ahmad bin Hanbal yakan ɗauki hadisai 40 wani lokaci a rana ɗaya. 40. Da ya je ran da aka biya mai hadisin ƙaho, yana dawowa gida ya ce ma ɗanshi Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, ya ce je ka kira mun mai ƙaho. Ya ce baba ba ka da lafiya ne? Ya ce lafiya ta ƙalau, kai dai je ka kira shi. Aka kira shi, ya ce ma mai wanzan, ya ce ƙaho za ka mun. Ya ce ina ne yake ma ciwo? Ya ce ba abin da ke min ciwo, duba jikina duk inda ya ma kawai kai ƙaho. Ya ce ah, ya ce ai ba a yi sai in mutum bai da lafiya. Ya ce in na je makaranta an ce manzon Allah ya yi ƙaho a zamanin rayuwar shi, yau na ɗauko hadisin da haka ina so in ɗabbaka kafin in karantar da wani. Fa ba da bil ilmi qabla al qawli wal amali kenan ko. Hadha ba da bil amal qabla an yu'allima an-nas, sai ba da da shi yayi aiki da abin kafin ya karantar da mutane. Haka za kanu, yani salafun salih, in suka ɗau ilimi sai su sun yi aiki da shi kafin su ma fito su ce mutane kaza. Amma al'an wannan abin da ya faru kenan. Dan haka akwai al-Awwam cikin yan uwanta, akwai Hizam, akwai Naufal, akwai Amr, akwai Halata. Mace kenan ko? Halata kenan mace guda ɗaya. Mun yi bayani dangane da mazan da ta aura. To shikenan sai mu ɗan ji waɗannan ƴan uwan nata, za mu ɗan ji bayanin su kaɗan. Za mu fara da Awwam. Wannan Awwam ɗin ya musulunta wasu suka ce. Sannan shi matar da ya aura ita ce Safiyat. Wace ce Safiyat? Ammatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya sunan mahaifin shi? Abdullahi. Abdullahi yana da ya sunanta Safiyat. Kun tuna matan guda shida ne? Wannan Safiyat ɗin, wannan Awwam ɗin, ɗan uwan Khadija shi ya aure ta. Kuma shi ne suka sami Zubair. Masha Allah. Da yawa daga cikin malaman tarihi suka ce shi wannan Awwam ɗin ya rasu kafin musulunci. Awwam ya rasu kafin musulunci. Wannan Awwam ɗin ko shi ko Hizam ɗaya daga cikinsu shi ne wanda ya tafiya a ƙasar Sham ko ƙasar Yaman ya ga bawa. Ya suna wannan bawan da aka kawo mai suna Zaidu ɗin nan? Zaid. Falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha. Wannan bawan ɗaya daga cikinsu ko dai Awwam ko Hizam shi ne wanda ya je ya gan shi a can garin sai ya siyo shi. Lokacin da ya siyo shi ya kawo gida, Kawai sai ya kawo ya ba Khadija kyauta, ya ce ga bawa na siyo, na gan shi yaro ne. Ka san a lokacin nan bayi an aka samu saurayi haka to akan siye shi, saboda saurayi kwakwalwar shi tana da rai, za a yi tadribin shi yanda ake so, ba kamar babban mutum ba. To don haka da aka kawo shi, manzon Allah sai ya kalle shi, ba a daɗe ba sai Khadija ta ce na baka shi, ta ba manzon Allah. Sai manzon Allah ya riƙe shi ya mu'amalance shi mu'amala mai kyau. Kun san tarihin kuma na san. Na'am. Sai Halata, ita wannan Halata ɗin ta musulunta. Ita ce za ku ji Imam Bukhari ya fitar da hadisi, ya ce wata rana manzo, hadisin Aisha ta ruwaito, ta ce wata rana manzo Allah yana gida sai suka ji sallama, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Manzo Allah yana zaune sai ga mace ta shigo, tana shigowa manzo Allah sai ga Halata ce, yar uwar Khadija. Manzo Allah sai ce Allahumma hala. Saboda manzo Allah duk wanda ya san Khadija bayan rasuwar Khadija, ko kai waye in dai kana zuwa musu lokacin Khadija, an ka zo bayan rasuwarta, manzo Allah sai ya ma goma ta arziki, sai ya ma goma ta arziki. Tana zuwa ya ce Allahumma hala. Wannan ya sanya Aisha sai kishi ya ɗauke ta, sai ta yi wasu kalamai waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka mata birki sosai a lokacin, ya ce kar ta sake, ta daina irin wannan. Ya ce wannan Khadijar da kuke gani ta min abin da ba wanda ya min, ‘ya'yana duka wajenta na samu. Lokacin da na zo ina cewa ku musulunta duk kun ƙi, ma'ana mutan Makka, ita ce farkon wacce ta ce ita ta musulunta, ta ban dukiyarta da ita na rayu lokacin, ta yi min kaza, ta min kaza. Matan nan tana da kima. Nafisa kawar Khadija ce, in ta kawo ziyara manzo Allah yana mata kyauta. Idan manzo Allah ya yanka dabbobi wani lokaci na layya ko hadaya ko kawai haka manzo Allah ya yanka dabba, yakan ware nama ya ce a ware kaso ɗaya kaso biyu, ya ce a aika ma ƙawayen Khadija. Khadijan fa ta rasu. Husnul ahad, an ka zauna da mace ko ba ku samu 'ya'ya ba, an dai an yi zaman mutunci, iyayenta kakka manta da su, ƙawayenta kakka manta da su, sai fa in sun yi aure. Kada sun yi aure kuma ka ce za je za da zumunta, a za ka kashe musu aure. Ya sa da zumuntan nan gefe-gefe saboda zamani ya lallace. Sai Naufal, wannan Naufal ɗin shi an samu matsala, waƙafa diddul Islam, yuharibul Islam wal muslimin. Shi bai musulunta ba, bal ya yaƙi musulmai da ƙarfin shi. Kuma tun lokacin Khadija tana da rai ya nuna adawa shi da musulunci, har ta bar duniya ya ci gaba da adawa da musulunci. Wanda shine na ce ku riƙe min kalmar Asad ɗazugo, wannan shine suke ce ma Qurayshawa, shi suke ce mai Asadu Quraysh. Na ji an ce Asadu Quraysh shine wannan Naufal dan uwan Khadija, suna ji da shi, namiji ne sosai wajen yaƙi. To an kashe shi lokacin da aka fita yaƙin Badar. A lokacin da aka je yaƙin Badar, manzo Allah ya addu'a ya ce Allah kada ya haɗa shi da wannan bawan Allah saboda dan uwan matar shi ne. Ana nan ana nan bayan an gama yaƙi sai manzo Allah ya ji labari ai an kashe Naufal. Ya ce waye ya kashe shi? Ali bin Abi Talib ya ce ni ne na kashe shi. Manzo Allah ya ce alhamdulillah, an gama. Su musulmai suna da wani tsari, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil yuwadduna man hadda Allah walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Ko ya kuke da su, in dai har aka zo wajen fagen daga na musulunci da kafirci, ba ruwansu. Ɗaya daga cikin sahabbai, in ban manta ba Sayyidina Abubakar ne, a wajen daga ɗan shi kafin ya musulunta Abdurrahman yana ba shi labari daga baya ya musulunta, ce baba a fagen daga sanda aka yi yaƙin Badar, in na kewayo in na ganka sai in kauce, in na kewayo in na ganka kada in zo in sare ka sai in kauce. Sai ya ce ni ko inda na ganka wallahi sai na cire ma wuya. Musulunci. Yayin da Umar da aka yi magana aka ce me shawarar ka, ya ce uqtulhum ya Rasulullah, kashe su duka, ba wani ba ruwanmu da kowa da komai, musulunci ne a gaban manzon Allah. Na'am. Sai Hizam, wasu ka ce ya rasu kafin bi'tha, kafin a haiko manzon Allah da annabci, wasu ka ce ya rasu, kamar yadda Ibn al-Athir ya kawo cikin usulul, ya kawo cikin menene al-Isaba fi tamyiz sahaba, littafi ne na tarihi. Amma sai dai al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani cikin Usdul Gaba ya kawo zance mafi inganci, ya ce a'a wannan zancen yana da rauni sosai, akwai wanda ya amshi wannan sunan, sai shi Ibn al-Athir ya yi tunanin shi ne, sai ya ɗaura sunan shi a wajen, amma ba shi ba ne. To ka san kuma Ibn al-Hafiz Ibn Hajar Malami ne masanin tarihi kuma malami ne masanin hadith. Sai wa kenan? Sai Halata. Halata ɗin nan ita ce mamar Abul As. Waye Abul As? Abul As bin Rabi. Wane ne kenan? Yawa, sirikin manzo Allah da ya auruwa. Da ya auri Zainab. Masha Allah, fataha Allahu alayka wa baraka alayka. Shi wannan shi ya auri Zainab. Wannan Zainab ɗin da ya aura ‘yar manzan Allah, a cikin mata ‘ya'yan manzan Allah aka ce ita ce babba. Bai musulunta ba sai a can ƙarshe. To don haka ita ta haife shi. Sannan lokacin da aka je yaƙin Badar, shi ma ya je, yana ɓangaren kafirai. Da aka gama yaƙi ba a kashe shi ba, an kama shi, yana cikin mutum 70 da aka kama. Manzan Allah da ya gan shi, sirikin shi, da shi aka zo za a yaƙi manzan Allah. Aka gama abin da aka yi, kun san an yanke shawara ko? Aka yanke shawara cewa to kowa abin da za a yi yanzu, a za a je kowa ya kawo fansa. To shi da aka zo kan shi sai ya ba da wasiƙa ya ce aje a kai matar shi. Wace ce matar shi? Zainab, ‘yar manzan Allah. Ya ce aje a kai mata cewa an kama shi, babanki ya kama ni, ki aiko da fansa. Sai ta ɗan tara kuɗi wanda dai yake wajenta, ta duba kuɗin bai kai yadda ake buƙata ba. To akwai wata sarƙa wacce Khadija ta bata lokacin da za ta yi aure. Wannan sarƙar ran da annabi ya tare a matsayin ango da shi da Khadija, ranan wannan sarƙa ita Khadija ta sa. To ita kuma sanda za ta aurar da yarta wancan, ita ma sai ta cire sarƙa sai ta ma yarta kyauta, ke ma je kike shiga ma mijinki da ita ɗaki. Yanzu sai ta ciro sarƙa sai ta aiko ta ce aje a ba manzon Allah da musulmai a sakan mun mijina. Lokacin da aka kawo sarƙa, sahabbai suka ɗauko suka ce wannan yakka ce ta aiko gashi, ba mu san me zaka ce ba. Falamma nazara ilaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya kalla wannan sarƙar, raqqa laha riqqatan shadida. Zala sai tausayi ya kama shi. Amma tausayin ai kowa ya san yanzu abin da zai tarihi ne mai tsawo yanzu zai taso manzon Allah sai ya tuno da mamas Khadija. Wannan sarƙa yanzu a ce an sa ta cikin kayan ganima an yi kaso ta tafi wani waje, wannan sarƙa tana da tarihi jama'a. Zala ya ce a'a, abin da za a yanzu zan ba da shawara. In ra'aytum an tutliqu laha asiraha wa taruddu alladhi alaiha laha faf'alu. Idan kuna ganin za ku ba ta mijinta wanda kuka kama mata, wannan abin da ta aiko da shi a mayan mata da shi, in kun ga za ku yi haka to ku yi. Kamar kal mustashir, wai kamar shawara yake ba da manzo Allah. Sai suka ce na'am ya rasulullah, sai eh za a yi ya manzo Allah. Daga ƙarshe manzo Allah sai tambaya ya aka yi wannan hukuncin, aka ce ai an ba da a mayan mata. Manzo Allah sai ce to yana son ganin mijin. Aka kawo mijin, sai ya ce to an sake ka kuma an ce a mai da abin da aka kawo, amma ni kuma zan ƙara da wani abu. Ya ce wani abu ne za ka ƙara da shi? Ya ce idan ka je alkawalina da kai shine ka dawo min da ‘yata, ‘yata a dawo min da ita. Sai ce to insha Allah za a dawo da ita. Mai musulunta ba. Lokacin da za su je manzan Allah sai ya haɗa shi da wasu daga cikin sahabbai su je su an so ‘yar manzan Allah su taho da ita. La tusafiru imra'atun illa wa ma'aha dhi mahramin. Allah ce kada mace ta yi tafiya daga nan zuwa Kano, daga nan zuwa Sokoto, daga nan zuwa Katsina, mace ita kadai, a samu wani namiji muharraminta su tafi tare, kar ta tafi ita kadai mace. Da suka je, ya je ya same ta a gida, ya dawo alhamdulillah. Ya ce to amma na dawo bisa wani sharaɗi ko yarjejeniya, mahaifinki ya ce dole in mai da ke, kuma na mai alkawarin zan mai da ke, kuma za ki koma. Sai ya kira ƙanin shi, ya ce abin da nake so da kai yanzu ka haɗa mata kaya da abinci da guziri da kaza da kaza, ka je waje kaza wajen gari. Ya ayyana mai wani waje, ya ce in ka je za ka suwana da suwana suna nan, in ka je ka danka ta wajen su za su mai da ita. Kaga ya cika alkawari. Larabawa suna da wannan alkawarin, ko ba musulmi ba ne, in yi ma alkawari zai cika. Yana aka tafi, aka je, shi da ya tashi kanin zai tafi da ita, sai taho da ita da rana tsaka, kuma gashi dama maharbi ne. Ya taho da ita da rana tsaka, 'yan Maka suka gani. Kun tuna an yaƙin Badar shekaran jiya? Ma'ana ba daɗewa.
Kuma ga 'yan manzan Allah a cikinsu, ai za su iya kashe ta zan su dan samu. To kuma sai aka taho da ita wai da rana tsaka, wai za a kai ma babanta. Wannan abin sai dan bata musu rai 'yan Makka. Sai suka ce a kawai, sai suka taso suka ce ba su yarda ba, sai hayaniya. Sai shi wannan sai ya ciro baka shi, dama ya taho da baka, ya ciro, duk wanda ya matso kusa da shi sai kai mai harbi, duk wanda ya taho sai kai harbi. Abu Sufyan sai ya zo sai ce ka saukar da wannan abin harbin naka, muna son mu yi magana da kai. Sai ya dakata, sai ya ce kai baka ga me ya faru ba ne? An kashe mana manyan gari, muna da fushin abin a zuci, kuma sai ka wuce da yar shi ta gabanmu da rana. Sai ce abin da nake roƙonka ka mai da ita, an dare ya yi ko in ido ya kau sai a tafi da ita, ba mu hana ka ba. Sai ce to shikenan, ya amince. Sai ya dawo da ita. Aka ce kwana ɗaya ko kwana biyu ya saci ido ya ɗauke ta. Dama waɗancan an sanar da su ga abin da ya faru, su ɗan daɗa jinkiri da Allah. Suka haƙura, aka je aka kai ta, suka kai ta. To ta ci gaba da zama a garin Madina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har can shekara kusan ta bakwai ko ta takwas. Kasuwanci ya sa ya fita daga garin Makka da wajen mutum 100 da wajen 70 ko 80, a matsayin shine shugaban ayari. Ya je siyo kaya ya siyar na mutan Makka. Da ya biyo hanya sai ya ratso ta wajen Madina, irin yadda Abu Sufyan ya yi lokacin Badar. Musulmai kawai sai suka haɗa mai ƙofa, aka kama kowa, shi sai ya gudu. Da ya gudu ya tabbatar an kama dukiya, an kama kowa, sai ga to yanzu ya koma garin Maka ya ce me? An kama dukiya da kowa, to shi me ya dawo yi? Yana shugaban tafiya, gware ya je ya san yadda zai yi walking day a gaya za a yi. To nan garin Madina yanzu mutum ɗaya yake da shi wanda zai iya ba shi kariya, shine wa? La na matar shi. Matar shi tana nan har yanzu, aure ba ta yi aure ba har yanzu. Ai manzo Allah cewa ya dawo da ita, ba cewa ya aure ya mutu. Nan ya kamata mu tsaya, za a kira sallah. A yi haƙuri, gobe insha Allah za mu ci gaba.